Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce. Sunana Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI ke jan ragama shirin kamar ko da yaushe. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutuwan da suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta da nufin an karar da mahukunta don ɗaukar matakan gyara ko ma jan hankalin waɗanda abin ya shafa. A wannan makon shirin na Lafiya Jari Ce zai mayar da hankali kan ƙaruwar yawan matan da ake yi wa tiyata saɓanin haihuwa ta al'ada da aka saba gani a baya, da ma lalubo dalilan da ke sanya yin tiyatar da nufin ceto rayukan uwa da ɗa. Duk da cewa har yanzu Najeriya na sahun ƙasashen da ke da ƙarancin matan da ke haihuwa ta hanyar tiyata idan an kwatanta da yawan jama'arta, lura da cewa haihuwa 3 ce kaɗai cikin 100 ake yi ta hanyar tiyatar ko kuma CS bisa alƙalaman 2019, wanda ke ƙasa da adadin da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sahale. Amma za a iya cewa a yanzu alƙalaman na sauyawa, wala Allah ko saboda yadda sannu a hankali matan ke rungumar tsarin kai kansa asibiti don awon ciki da kuma haihuwa a gaban ƙwararru. Batun da Matron Fatima Muhammad, ungozomar da ta shafe fiye da shekaru 20 tana karɓar haihuwar mata, ke cewa ko a da kai ne bai waye ba wanda ya sanya ɗimbin mata ke mutuwa a gida.
To gaskiya akwai dalilai da yawa. To amma a da ɗin ma kai ne da bai waye ba. Yawanci mata sun sha mutuwa ko 'ya'yansu duk sun mutu a wajen haihuwa sakamakon ba da wayewar da za a zo asibiti, balantana a gano matsalar da za ta sa kada ta rasa ranta ko kuma ta rasa ɗan ko a rasa uwar ma gaba ɗaya da ita da ɗan. Ba wayewar da za su zo asibiti. An sha samun mutuwa duk a gida, amma sai a ringa cewa ai garin naƙuda ta mutu, to amma ba a san dalili ba tunda ba a zo asibiti an yi bincike an ga meye matsala ba, balle a sa abin da za a yi a katangi wannan matsalar da za ta faru. Na farko, wasu ma za ki ga haihuwa fari ce, amma kuma ɗan ya mata girma da yawa, ya yi girma ba za ta iya haihuwa ba. Yayin naƙuda har ta zo mawar haihu ta yi nishi ta haihu, to wajen on the process na wannan labor din sai ki ga an yi losing din baby. Ɗaya kenan. Wani kuma za ki tadda zubar da jini take yi sakamakon mabiya ce a bakin hanya, a maimakon ɗaya in an yi naƙuda ɗaya ya fita, to sai ki ga mabiyan nan ita ce a bakin hanya, to dole jini zai balle da zuba sakamakon wannan zubar da jinin. To da an gani an yi scanning ma an gani, to ba ma za a bar ta ta yi naƙuda ba don kar a samu wannan matsalar zubar da jini a rasa ɗa ko a rasa uwar da ɗan ma gaba ɗaya. Shi ma na ana musu CSB kenan. Na uku, in an samu ya kasance kwanciyar yaron ba daidai take ba, ko ya yi kwanciyar magirbi ko oblique lie haka ya karkace, yanda dai in ta yi nishin ta yi nishin ba za a samu ba ta iya haihuwa ba saboda kwanciyar yaron ba daidai take ba, ko kuma ya kasance breech ma yake, wani kuma zai kasance oblique lie, wani kuma zai kasance transverse lie, ba da yanda baya kwanciya yaron. To amma yanda ya kwanta din yanda ba zai iya fita din ba, to in an bari a haka sun ga sai a rasa ɗan. Wani kuma za ki ga ya kasance kwanciyar yaron yadda ba daidai take ba, cibiya ma ta fara tahowa. Wani kuma zai kasance a breech din ma kafa zai sako ba ma duwawun ba. Duk wa'annan matsaltsalu ne wanda in an bari za a iya rasa ɗan, in ta kama ma wani saboda hakan sai a rasa uwa. Sannan akwai kuma wani dalilin da zai iya kasancewa doguwar naƙuda. Idan uwa ta yi doguwar naƙuda ta yi kwa haura awa 24, to gaskiya komai zai iya faruwa.
A cewar Metron Fatima Muhammad, akan yi tiyatar ne don sauƙaƙa wa matan da kuma ceto rayukansu saɓanin raɗin kai ko kuma shawar hakan da wasu ke tunani, amma abu mafi sauƙi a cewarta shine rungumar tsarin zuwa awo.
Dole ce take sa in an dubo matsalolin, to dan a rage mata wannan, a fita ta daga wannan kangin na ko a rasa ɗa ko a rasa uwar, ko kuma ma dai ya kasance ta sha wahala da ƙarshe ta zo ta haifi ɗan bare. Shawarar dai kuma da zan ba da ta gaba shine, to gaskiya awo, su dinga zuwa awo akan lokaci. In an ba su kwanakin da aka ba su da, to gaskiya ta dawo ana yi ana duba lafiyar ta, ana duba lafiyar ɗanta.
Abdullahi Kwalwa, ƙwararre a ɓangaren lafiyar iyali, ya ce akwai nau'in matan da babu makawa dole sai an yi musu tiyata, lura da cewa fa matuƙar aka bar su ba za su iya haihuwa ba.
Misali, dama can mace ce Allah ya halicce ta sai ta zamanto ƙashin kwankwasanta irin na namiji ne, saboda haka ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Akwai mata da suke gajeru, wannan Allah ne ya halicce su, gajeriya ce ita, ba za ta iya haihuwa da kanta ba saboda ba a bari su fara naƙuda, ba su da tsawon da ba su iya matso ɗa ya fito. Sannan akwai matan da suke da ɗa, in sun samu ciki ɗan gangame mai ne ƙato, nauyin ɗa a goyon ciki baya wuce kilo 3.3. To sai a ga a cikin awo sai a gano kilo wanda suka zo awo kenan fa, sai a ga yayi nauyi ya kai kilo 5, kilo 6. Mace ba za ta iya haihuwa ba, dole sai an taimaka.
Mata an cire mata. Akwai wacce take daɗewa tana neman haihuwa, Allah bai bata ba, ta daɗe tana neman haihuwa, idan ta samu ciki ba a barin ta naƙuda da kanta, sai a sa rana cire mata ɗanta. Akwai mata waɗanda ake cewa da su elderly primary, wanda ita mace ce ta kai sama da shekara 30 amma bata taɓa haihuwa. Saboda haka ya zama wajibi ya zamanto an taimaka mata ta samu ɗanta, saboda ɗan ana cewa da shi precious baby. Akwai mata wanda suke da ƙiba, ƙiban nan tasu kawai ita kaɗai ta isa ta hana su haihuwa.
Baya ga matan karkara da kuma masu ƙauracewa zuwa awo da sauran nau'in matan da ƙwararru suka ambata, su ma matan da shekarunsu suka kai 30 zuwa 35 ba tare da sun taɓa haihuwa ba na sahun waɗanda ke cikin haɗarin fuskantar tiyata gabanin iya haihuwa. Sai dai ko irin waɗannan kalamai na sanya fargaba ga irin waɗannan mata masu shekaru da ba su taɓa haihuwa ba? Ga dai ra'ayoyin wasu da muka zanta da su.
Gaskiya dai ina cikin tsananin fargaba, domin kuwa na san da cewa ni kaina yanzu na riga na kai 30 ɗin, sannan kuma gazance yanayin daɗewa ma baka yi auren ba kan iya haifar da wasu lalurori kamar irin su fibroid haka. Abu ne gaskiya da yake barazana wa tunaninmu. Amma kuma wasu zaki gani sun haura 30 ɗin ma kuma suna iya haihuwa da kansu ɗin. Dan ni na ga wanda ma ta haura 30 ɗin ma ta girme mu, amma kuma ta haihu da kanta, ta yi haihuwa kusan uku, sai a na uku ɗin ne aka mata CS.
Kasancewa ta misali wadda na haura misali shekara 30 ban haihu ba, ina fuskantar irin wani, ina jin a kaina ina jin ɗarɗar da fargaba. To idan na tashi haihuwa, wani irin hali zan fuskanta?
Amma fa duk da wannan gargaɗi na masana, tarin mata da shekarunsu ya haura 30 zuwa 35 zuwa sama ka iya haihuwa da kansu, wato haihuwa ta al'ada ba tare da tiyata ba, kamar yadda wannan uwa ke cewa.
Shekaruna sun haura 30, da na je ɗaukar hoto abin da aka ce mini shine sai dai a yanka ni. Wato ba zan iya haihuwa da kaina ba.
Mm. Mhm.
Don tun lokacin da na fara ma naƙuda, da na je asibiti suka duba shekarar ki nawa, na gaya musu abin da suka gaya mini cewar ai ba zan iya haihuwa da kaina ba.
Mm.
Na ce musu a'a, ni dai ina da yaƙinin cewar zan iya haihuwa da kaina.
Haka.
To kuma cikin ikon Ubangiji sai gashi sai Allah ya sauke ni na haihu da kaina.
Mm. Haka. An ce naƙudar ma ba ta zuwa matan da sauƙi idan an kwatanta da ta masu ƙarancin shekaru. Kamar me baki ƙwarin gwiwa kika yadda ki shiga labor room?
To ni dai gaskiya na sa a raina cewar zan fa iya haihuwa da kaina. Duk da akwai ƙawaye na da su suka je suka kwanta aka yi musu wannan yankan da sauransu.
Mm.
Akwai yara waɗanda suke da ƙarancin shekaru an kawo su ina naƙuda. Har na haihu ina jin na fi suna nan suna ta fama da naƙuda.
Su suna nan suna naƙuda. Mm.
Sai nake ganin kowa da irin tashi yadda haihuwa take zuwa musu, wasu da tangarɗa, wasu kuma akasin haka.
Wato dai a naki ɓangaren haihuwa ba shekaru ba ce.
Ba shekaru ba ne gaskiya ni a gurina.
Mm. Lura da yadda zamani ke ci gaba da sauyawa, a yanzu tarin mata ne kan zaɓi haihuwa ta hanyar CS saɓanin haihuwa ta al'ada, batun da Metron Fatima Muhammad ke cewa a wasu lokutan tsananin tsoron naƙuda ne ke sanya hakan, amma fa mafi a'ala shine rungumar zuwa awo don kaucewa tarnaƙi a lokacin haihuwa.
Takan sa sukan ce su a yi musu aiki a fitar da ɗa. To wannan ra'ayinsu ne gaskiya. Wata gaskiya ba ta iya jurar wahalar nan ta naƙuda. Kin san ita kuma naƙuda gaskiya abu ne mai ciwo ba na wasa ba, wanda kuma ba zai masaltu ba ma kwata-kwata a kwatanta wa mutum ma cewa ga yanda naƙudar take. Ba za ta misaltu ba sai dai in mutum ya taɓa ya ji. To wasun ma gudun kawai su wahala sun ji yanda aka ba da labarin ta, so sukan kai kansu ce su gaskiya a yi aiki a fitar musu da ɗan ya fiye musu kwanciyar hankali.
Ummi Muhammad wata uwa ce da haihuwa ta zo wa da turjiya. Ta labarta mana halin da ta shiga gabanin yi mata tiyata tare da 'yar uwarta da aka yi wa tiyatar haihuwar har sau biyu.
Abin da ya janyo aka yi min CS, tunda normal ina ta naƙuda, ina ta naƙuda. To kin san ana cewa idan naƙuda ta yi tsaho ba a so a bar mace. Za a iya rasa ko a rasa uwa ko kuma a rasa bebin cikinta. Duk wani taimako da likitoci za su bani sun yi iya yin su. Bakin mahaifa a taimakon da za a min irin su faya duk aka fasa, amma ina. Yana zuwa kawai sai ya ce abin da ya kamace ni a yi min CS. Amma haihuwa ta ta biyu normal na haihu. Akwai ƙanwata ita kuma da aka yi mata guda biyu. Ana ma tunanin daga guda biyun nan za a yi ta ci gaba da mata, amma cikin ikon Allah da kuma ta zo za ta yi haihuwa na uku sai ta yi da kanta.
Ƙwararru a Najeriya na ci gaba da jan hankalin mata game da muhimmancin miƙa kai ga asibiti a lokacin goyon ciki da ma yayin haihuwa, duk dai a fatan da ake na ganin an samu raguwar mata da jariran da ke mutuwa a lokacin haihuwa a sassan wannan ƙasa mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka da kuma ke fama da tarin matsaloli a ɓangaren kiwon lafiya.
To madalla, duka-duka kuma a nan shirin na wannan mako zai da sa'aya a madadin ku masu saurare da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI. Sunana Azima Bashir Aminu ke fatan Allah ya ƙara mana lafiya.